أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shiri na Gidan Zahra salamullahi alaiha, wanda shiri ne da yake tattaunawa akan musibu da suka faru da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda kuma muke yin juyayi a cikin wannan shiri na Gidan Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Yau ma Allah ya ba su ikon halattowa. A karamakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Muhammad.
Barkanku da wannan lokaci, malam.
Barka ka dai, Malam Muhammad.
Sannan ku da isuwa wannan zaure mai albarka.
Barka ka dai.
To masu kallon mu masu daraja, idan ba ku manta ba, a cikin abin da ya gabata malam sun ɗauko mana bayanai wanda suke na shimfiɗa a cikin wannan zama na juyayi, da kuma karanto mana wasu hadisai waɗanda suke bambance mana cewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da wato ayar da ya saukar a cikin Alkur'ani da take batu akan innama yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatahira. Malam yayi mana bayanai, in kuna bibiye da mu, kamar yadda ya gabata cewa Allah ya kasafta wannan gida zuwa gida biyu, wanda kuma ya kasafta su ne zuwa cewa akwai gidan da ya saka mai sharaɗi, akwai kuma gidan da ba shi da ƙaidin wani sharaɗi a kansa. To ba tare da na tsawaita ba, insha Allah ta'ala za mu koma zuwa ga akaramakallahu domin ya zama wannan shiri ya dora inda ya tsaya. Akaramakallahu, mun sake waiwaiwa dai zuwa gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
ينقوى السلام عليكم، عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka faɗa a zamammakin da suka gabata guda biyu, mun yi magana akan abubuwa mabambanta.
Akaramakallah. Na'am. Na'am malam.
Na farko, cewa kada wani ya kawo mana iskaliyar magana akan tarihi kuke yi.
Na'am. Na'am.
Addinin Musulunci ba zai taɓa yiwuwa ba babu tarihi. Duk falalar sahabban da ake faɗa, ka je ka ɗora hannu a kansu, sai kaga ƙarshe suna komawa zuwa ga tarihi.
Na'am. Tarihi ne ya samar musu shi.
Kuma wannan wani abu ne ɗabi'i saboda shekara dubu da ɗaruruwa da suka wuce.
Na'am.
So dole addinin Musulunci yanzu in za mu yi tafsirin Ƙur'ani, bayanin hadisai, akhlaqu da sauransu, duk wani abu ne da tarihi zai iya shigowa a ciki.
Na'am.
Wannan kuma kowa yana yi ba, amma wani ya ce tarihi ne, za mu ce ba mu kaɗai muke yi ba, kuma tarihin kuke yi.
Na'am. Na'am.
So bayan da za a yi naku ya zama mai kyau, namu ya zama ba mai kyau ba.
Idan mara kyau. In tarihi abin zargi ne, to sai ya zama a zargi kowa da cewa yana yin tarihi.
A zargi kowa da kowa, ba mu kaɗai ba. Wannan na farko.
Amma so ake a ajiye a daina, to kowa ya ajiye sai ya daina misali, shikenan kaga.
Kowa ya aje mana, tunda duk falalolin sahabbai da suke faɗa duka sunan shi menene?
Na'am. Tarihi ne ya samar da shi.
Tarihi. Wani abu na gaba da muka faɗa, duk abin da za mu faɗa a wannan shiri ɗin, za mu nakalto abin da malaman sunna suka faɗa ne, ta yadda in ma wani zai iskali tarihi,
Na'am. Na'am. Kamar yadda kuka kawo a zamammakin da suka gabata, duk kun kawo a cikin littattafai ne, masadiri ne na sunna.
littattafan sunna ne. In wani ma zai ce tarihi ne, yanzu muna nakalto tarihin da malaman sunna suka faɗa.
Na'am. Balle wani ya ce ai kun ɗauko ne a littafin ku, ra'ayinku ne ko kuka kawo.
Mun lagawa kaga ba namu ba ne, abin da malaman sunna suka faɗa ne.
Na'am. Na'am.
Malam Muhammad, mun faɗa cewa daidai da Alkur'ani da ruwayoyi, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gida biyu ne.
Na'am, akramakallah. Na'am. Na'am.
Akwai buyutu kunna, kamar yadda ka faɗa, gida mai sharaɗi, da sharaɗi in sun bi Allah da manzon Allah za su samu daraja da matsayi akwai gurin Allah.
Na'am. Da manzansa.
Akwai gidan da kuma bayi da sharaɗi, shine gidan Ahlul Baiti, wanda manzon Allah ya ce ni da Ali ne da Fatima da Hassan da Hussein.
Madaukakin sarki. Na'am.
Wani abu da yake ƙarfafa wannan shine falalolin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana na mutanen wannan gidan.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Yana nuna ma cewa gida ne da babu sharaɗi. Tun ba a tafi lahira ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana makomar wannan gida din.
Na'am.
Nana Fatima ya ce ba wata mace alal itlaqi a doron ƙasa da ta kai ta matsayi.
Salamullahi alaiha.
Imam Hassan da Husaini a cikin aljanna su ne shugabannin samari din.
Na'am.
Babansu shi kuma ya fi su daraja da kima a cikin aljanna din. Mai mukamin qaba qausaini manzon Allah shi kuma dama ba a maganar shi. Wannan tun ba a je ko ina ba yana nuna ma cewa wannan gidan ba fa irin waɗancan gidajen ba ne.
Na'am.
Wa illa da buyuti kunna ya fi wannan gidan na gidan Zahara, ya kamata wata daga cikin masu waɗancan gidan ya zama ita ce shugaban mata ga baki ɗaya aljanna. Tunda a ina ake gano matsayin?
Na'am.
Gobe kiyama, ba nan duniya ba.
Na'am.
Manzon Allah sai yake gaya mana duk cikar mata daga na farko da na ƙarshe, in an je aljanna a ƙarƙashin wa suke? Ƙarƙashin Zahra salamullahi alaiha, ita ce shugabar su.
Salamullahi alaiha.
Wani yana nuna ma ko ba a faɗa ba gidan Zahra menene ya fi sauran gidajen.
Na'am. Na'am.
Wa illa ya aka yi ta zama shugaban mata ga baki ɗaya, su sauran buyuti kunna ba su zama shugabanni ba. Bal wasu malaman suka zo suka ce ku daina maganan maza, mata hadda maza za na Fatima ta fi su a duniyar sunna din.
Kaga fifiko ne wannan ya saka haka nan. Allahu akbar.
Ya ce hadda maza, wani ya ce Khalifa Abubakar, Khalifa Umar, wani malamin sunna ya ce hadda Khalifa da Umar mana na Fatima ta fi su mana.
Allahu akbar.
Wannan za mu zo makaranta.
Na'am.
So wanda yana nuna mutanen gidan nan su ne suka fi kowa matsayi a gurin Allah.
Wani ya ji an ce ai tafi Khalifa Umar ko Usman, zai ce an taɓo sama da kara.
Yawa, kaga malamin sunna ya faɗa, za mu faɗi malamin da ya faɗa.
Na'am.
Saboda haka wannan yana nuna cewa manzon Allah kuma ya bayyana gidan nan fa ya fi kowane gida.
Na'am.
Wannan hadisin Huzaifa ba za mu tsawaita ba, hadisi mai namba 22377, gashi nan an Huzaifa yake cewa manzon Allah yake ce ma Huzaifa, amma ra'aita al-arid alladhi arada li qubailu?
Mm. Na'am. Mm.
Qala qultu bala. A taimaka haska mana. Qala fa huwa malakun min al-mala'ika lam yahbit al-ard qabla hadhihi al-layla fasta'adhana rabbahu an yusallima alayya wa yubashshirani anna al-Hasan wal-Husayn sayyida shabab ahli al-janna wa anna Fatima sayyidat nisa'i ahli al-janna radiyallahu anhum.
Al'alamin.
Sheikh Shu'aib al-Arnaut isnaduhu sahihun.
Na'am.
Wannan yana nuna ma manzon Allah, Huzaifa yake cewa manzon Allah ya gaya mishi cewa wani mala'ika daga cikin mala'iku ya zo wanda bai taba zuwa ba ba wannan daren ba.
Mm. Na'am. Mm.
Me ya zo ya yi? Yana da aiki guda biyu. Na farko ya zo ya kawo gaisuwa gurin uban tafiya Alkhasim sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa Na'am.
Na biyu kuma ya gaya mai cewa matsayin da Imam Hassan da Al-Husaini suka kai matsayi ne da sun kai matsayin su zama shugabannin samarin aljanna.
Mm. Allahu.
Nana Fatima ta zama shugaban duk wata mace da take cikin aljanna. Sheikh Shu'aib Arnaut ya ce wannan hadisi ne ingantacce, wannan kuma kowa ya yarda da shi.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa in muka ce ba wani gida a halitta Allah da ya kai gidan Zahara, mun yi mubalaga da cika baki da ba mun mubalaga ba, manzon Allah ya faɗa.
Mm. La.
Wa illa ya aka suka zama shugabannin samarin aljanna, babansu ya zama ya fi su a wannan matsayin da suke da shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Nana Fatima ta zama shugaban mata ga baki ɗaya aljanna.
Na'am.
Wannan yana nuna wannan gida ne da ya fi kowane gida.
Na'am.
Wannan Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal ne ya haska mana, na Imam Ahmad, bugun mu'assasar Qurtuba al-Qahira, yana da juz'i 6, akwai ta hakikin Sheikh Shu'aib al-Arnaut, juz'i na 5 shafi na 391.
Na'am.
Wannan kaga yana bayyanawa a matsayi.
Mm.
Wala Allah wani ya ce ai a nan ba a ambaci Ali alaihi salam a ciki ba. Muka ka zo wani hadisin zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo magana Ali akai.
Mm. Na'am.
Hadisi mai namba 4779 a haska muna, yake cewa an Abdullah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahli al-janna wa abuhuma khairun minhuma.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Hadha hadithun sahihun bi hadhihi ziyada wa lam yukharrijahu wa shahidahu sahihun.
Mm.
Zahabi ya faɗa.
Na'am.
Alhakim Naishaburi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Abdullah, Abdullah ya ce manzon Allah ya ce Hassan da Husaini shugaban samarin aljanna ne wa abuhuma khairun minhuma, amma baban su ya fi su mukami.
Mm. Khairun minhuma. Na'am. Mm. Na'am.
Shine ma'anar menene qasimul janna wan nar, shi yake raba wuta da aljanna.
Na'am.
Wannan hadisin hakimu yake cewa da wannan ƙarin wa abuhu khairun minhuma ya inganta. Zahabi ya ce menene sahihun, wanda malamai sun yi bayani in hakimu ya inganta, Zahabi ya inganta, wannan yana nuna ya kamata a ce a cikin Bukhari da Muslim akwai nan hadisi ne.
Sahihun. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan shine ka'ida. Lokacin da hakimu ba su fitar ba, amma yanzu ko da ba su fitar ba, tunda hakimu ya inganta, Zahabi ya wafaka, a bisa ka'ida shine menene kamar ya zo a Bukhari.
Amma kaga su a nan ba su fitar da shi ba. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. A Bukhari da Muslim ne. Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuni da wannan. Wannan kaga yana nuna cewa gida ne da alhaku wal insafu ba wani gida, wanda kuma babu shakka shi kanshi mai kallon mu ya san cewa manzon Allah a nan za a sanya shi a wannan gidan ko a fi biyu tukunna za a sa shi.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Ko.
Shi kanshi in ka ce yi adalci, saka shi a wani gida, wanne gida kake gani?
Ko da manzon Allah bai faɗa ba da kanshi a ce dan Allah kalli ga gidan nan, wannan shugabar mata ce, wannan mai raba wuta da aljanna ne, wannan shugaban samarin aljanna ne, waɗannan kuma sai an je gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana matsayinsu, wani gida manzon Allah yake a ciki?
Na'am. Mm. Na'am. To, na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Ya ce ƙarshe ma wani ya ce ai an san ina suka yi, ƙarshe ina suka yi aljanna.
Aljanna. Na'am.
Amma da wannan mukamin zai ce a'a.
Mm. Ba da wannan muƙamin.
To yanzu zo ka ga gidan aljanna, ga gidan waɗanda ko a aljanna suna mukami, wani gida wani manzon Allah yake a ciki?
Na'am. Mm, mm. Na'am. Ka zaɓan mai ina kake so misali.
Gidan masu waɗanda suke cikin aljanna ba tare da mukami ba, ko gidan waɗanda suke cikin aljanna tare da manya-manyan mukamai a ciki?
Na'am. Ko gidan. Na'am.
Wannan a ɗabi'a ɗan adam zai ce wallahi manzon Allah ɗan wannan gidan ne.
Kaga ko shakka babu mutum zai saka shi. Na'am. Zai ce nan ya fi dacewa da shi.
Wannan ɗabi'i ne. Shi yasa shi ma Allah ya kai shi, ba wai nan yake zaune ba, ai ya fi zama a fi buyutukunna akan nan.
Na'am. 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 Na'am.
Amma shi ɗan ina ne?
Mm.
Ɗan wannan gidan ne.
Na'am. Kuma wataƙila kada ma misali wasu shubuha ta shiga kansu ko su dinga ganin cewa ai a nan yake ɗin misali, sai Allah ya fitar da shi ya ce to ga inda yake, ku ji ku sani ga inda yake.
Sosai mana. Ga inda yake. Shi yasa ai bai ce gidan shi ba ne, ce biyu tukunna gidajen matan ne.
Na'am. Na'am.
Akwai shi a ciki?
Na'am.
La, baya ciki, baya ciki.
Na'am.
Kuma ba wani musulmin da yake cewa manzon Allah ba manzon Allah mu ba, ba wani annabi da aka aiko aka ce annabtaka shi ina takaitun da sharadi in ka bi Allah da ka bi kanka.
Sosai. Mm. Mm.
Ba wani annabin da aka, ko wani annabi in ma akwai wani abu a ce mai in ya bi Allah, kuma an san zai bi Allah, wa illa da an san ba zai bi Allah ba a aiko shi yayi bayanin abi Allah bai da ma'ana, saboda zai iya ɗora mutane akan abin da ba Allah ya faɗa ba.
Zai bi Allah. Na'am.
Wannan wani abu ne da hankali yake hukunta. Wannan ina zuwa al-Mustadrak ala Sahihain na Hakimun Naishaburi ne, wafati shekara ta 405, ta hakikin Mustafa Abdulkadir Atani, bugun Darul Kutub al-Almiya ne Beirut, bugun farko shekara ta 1411, wanda daidai da 1990 miladiya kenan.
Sosai. Mm. Mm.
Littafi yana da juz'i 4, juz'i na uku shafi na 182.
182. Na'am.
Tare da littafin akwai kuma ta'alika ɗin gangaren Az-Zahabi.
Na'am.
So wannan kaga yana ishara da nuni ya zuwa ga wannan. Wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi bayani shine cewa mutanen gidan nan ku sani fa, cutar da su cutar da ni ne, gidana ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Duk wanda ya cutar da wani a gidan nan to ni ya cutar.
Na'am. Mm. Wato magana a kansu.
Magana akan cutar duk wani abu da za ka yi ka fusata su ko ka cutar da gidan, to ni ka cutar
Na'am. Kai tsaye.
kai tsaye ko menene. Wannan tun daga nan muka ɗauki as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha.
Na'am.
Babu shakka a duniyar karatu manzon Allah ya ce Fatima bada'atu minni, man aghdabaha aghdabani.
Na'am.
Illa kawai me yasa ya faɗi wannan maganar? A nan ne siyasa ta shigo.
Na'am.
Aka cire, aka ƙara, aka yi kwaskwarima, aka kirkira. Illa wani ya ce ka ce an cire, an ƙara, an kirkira, ina ka samo shi? In ce wallahi inna Allah ma'a sabirin bai da alaka da bahasina.
Na'am.
Amma kawai muhimmi kowa ya yarda manzon Allah ya faɗi wannan kalma.
Mm. Mm. Na'am.
Amma me yasa ya faɗa? A nan Judi yake cewa an cire, an ƙara, an kirkira. Me dalilin? Kai muna da rai da lafiya Allah ya kai mu bahasi na faɗa me aka kirkira, me aka ƙara.
Na'am.
Amma yanzu ni maudu'i na dukkan al'ummar musulmi sun yarda manzon Allah ya ce Fatima bada'atun minni, man aghdabaha aghdabani.
Na'am. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Wannan shine muhallin shahidi.
Ba mai shakku akan wannan.
Fatima ɓangare ne dashi, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni, wanda ya cutar da Allah ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Sallallahu.
Wannan hadisi ne Bukhari da sauran masadir sun faɗa.
Na'am.
A wani hadisi ya ce Fatima bada'atu minni yuribuni ma arabaha wa yu'dhini ma adaha.
Mm. Ma adaha.
Kaga wannan lafazin malamai sun ruwaice shi a masdarori mabambanta.
Na'am.
A wani lafazi din yake cewa Fatima bada'atu minni yu'dhini ma adaha, ba sai an haska muna ba.
Na'am.
Na faɗa in akwai buƙata za a haska. A wani lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Fatima bada'atu minni yu'dhini ma adaha.
Mm. Na'am.
A wani lafazin manzon Allah yake cewa Fatima bada'atu minni yu'dhini ma adaha wa yunsibuni ma ansabaha.
Ma adaha.
A wani lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yuqbiduni ma yuqbiduha wa yufsituni ma yufsituha.
Mm. Yufsiduha.
Wannan kaga lafuzza ne in ka tattara su suna isar da sako ƙwaya ɗaya, cewa cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, cutar da Nana Fatima cutar da manzon Allah ne, faranta mata faranta ma manzon Allah ne.
Na'am. Salamullahi alaiha.
A wani hadisin ai ce Allah yana fushi da fushi Fatima kuma yana yarda da yarda.
Wa yarda li ridaha. Da yardarta. Na'am.
Kaga Wannan hadisai ne da dukkan al'ummar musulmi sun faɗa.
Na'am. Kuma duk suna cikin wa'innan littattafai ne na Ahlus sunna, ba cikin littattafai na
Wannan yake nuna suna cikin littattafai na Ahlus sunna. La la, wannan ba littattafan Shi'a ba ne.
Na'am.
Wannan yake nuna cewa saƙon da suke ɗauke da shi wani irin saƙo ne.
Na'am malam.
Wani malamin sunna ya ce wannan yana nuna fa ko da wasa ka aibata na Fatima ka fita addinin musulunci ba.
In ji wani malamin sunna.
Ci wani malamin sunna. Ya ce kuma wannan yake nuna tafi Khalifa Abubakar, tafi Khalifa Umar.
Na'am. Na'am.
Wa illa Khalifa Abubakar da Umar suna da wannan mukamin a duniyar karatu cewa in ka cutar da wani daga cikinsu ka cutar da manzan Allah. Manzan Allah ne ya faɗa ko Allah ya faɗa? Ya ba mu da shi duk yanda ko muke son su da yanda muke faɗar darajar su, amma suna da wannan mukami.
Na'am.
Ya ce kalla, ba su da shi.
Na'am.
Ko haska mana wannan sharhi din mai namba 5300 833, ya ce Fatima, ya ce ibnatuhu bada'atun, ya ce bi fatihi awwalihi wa hukiya dammuhu wa kasruhu wa sukun al-mu'jam wal ashharu al-fathu. Ya ce bada'atu ya za a karanta shi? Wasu suna da wasali ƙasa, wasu da damma.
Na'am.
Ya ce amma abin da ya fi shahara shine bada'a.
Yani harafin farko kenan.
Harafin farko, ba'un ɗin farko a yi mata wasali sama, a ce bada'atun, ba bid'atun ba, ba kuma bada'atun ba, la, bada'atun.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce me yake nufi?
Na'am.
Ai juz'un, yana nufin juz'i ne minni, daga gare ni, ai kamar ɓangare ne na yankin nama daga gare ni.
Na'am.
Ya ce faman aghadabaha bi fi'lin, duk wanda yi wani aiki ya fusata ta, la yurdiha, duk wanda yi wani aiki da bata yarda da shi ba, faqad aghdabani, to ni ya fusata.
Na'am. Na'am.
Yace istadalla bihi Suhaili ala anna man sabbaha kafara li'annahu yubghiduhu
Na'am.
yubghiduha wa annaha afdalu min ash-shaykhaini. Yace Suhaili da wannan hadisin ya kafa hujja, ya ce duk wanda ya zage na Fatima, ya tauye mata muƙami, ya sifanta ta da wata sifa, ya ce mace kawai, ya ce to sai menene dan an yi mata kaza, ita din ne?
Salamullahi alaiha. Na'am.
Ya ce menene? Kafara, ya fita addinin manzon Allah.
Salamullahi alaiha.
Duk wanda ya tauye matsayinta, ya ce mace ce ai, to me matsala in an yi mata kaza? Da muna nan aka yi mata kaza, da mun yi kaza, an yi mata kaza, a faɗi nawa ne mu biya ta. Suhaili ya ce duk wanda ya faɗi wannan magana, ya ce kafar, ya fita addinin manzon Allah.
Ai khalifa ne ko ce.
Ya ce me yasa? Ya ce saboda baya son ta, ko da a baki zai faɗi yana son ta, ƙarya yake, baya son ta.
Na'am. Na'am.
Wa illa wanda kake so kake gaya ma wannan maganar?
Kalla, ba zai taɓa yiwuwa ba sam sam.
Ya ce wa annaha afdalu min ash-shaykhaini, ta fi Khalifa Abubakar da Umar.
Na'am.
Me yasa? Saboda Khalifa Abubakar da Umar ba su da wannan mukamin. Wa illa akwai shi a ina ko ka gan shi?
Na'am.
Manzon Allah ne ya faɗa ko Alqur'ani ya faɗa? Qala Sharifu Samhudi, Samhudi ya ci gaba da cewa wa ma'lumun anna auladaha bada'atun minha fayakununa biwasitatiha bada'atan minhu. Samhudi ya ce bari in kara muku, ku daina maganar ita, ‘ya'yanta su ma menene? Tsokar manzon Allah ce. Ta hanyar wasita su ma wanda ya cutar da su ya cutar da menene?
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya cutar da manzon Allah ya cutar, wanda ya cutar da Imam Hassan ya cutar da Nana Fatima, wanda ya cutar da Imam Husaini ya cutar da Nana Fatima. Samhudi wani ya ce to kai ina ka samu wannan? Ya ce ina na samu lokacin da aka haifi Imam Husaini, kafin a haife shi ba a yi Ummul Fadl ba ta yi mafarkin cewa ta ga tsokan manzon Allah ta faɗi ba.
Na'am.
Manzon Allah ya ce me zai faru? Ya ce Nana Fatima za ta haifi da, kuma zai kasance ke za ki kula da shi.
Na'am. Salamullah.
Wannan yana nuna in ka haɗa wannan da wancan, yana nuna cewa ‘ya'yanta su ma menene? Ɓangaren manzan Allah ɗin ne.
Ɓangaren manzon Allah ne. Na'am.
Wannan yana nuna shi ma in muka zo, wanda ya cutar da su ya cutar da wane ne?
Ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ya ce ka daina ma magana wai Imam Hassan da Imam Hussein. Ya ce duk wani sharifi ya shiga wannan lissafi. Ya ce fa kullu man yushahidu al'ana min zurriyatiha bad'atun min tilkal bad'a wa in ta'addadat al-wasa'id wa man ta'ammala dhalika in ba'atha min qalbihi da'i ijlala lahum wa tajannab bughdahum ala ayyi halin kanu alayhi.
Allahu akbar. Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
Yace duk wanda ya tsaya, ya ce saboda haka duk wani da kake gani a doron ƙasa a yanzu wanda ya tabbata da gaske dan manzan Allah ne, ba wanda daga baya aka mai da shi dan manzan Allah, dan manzan Allah ne akan dalilai na hujja na addini.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace shi ma tsokan na Fatima ne.
Ya ce ko da ko akwai wasa'id, ko mai yawansu, ko da ko akwai hula 10 tsakanin shi da Nana Fatima, shi ma menene?
Salamullahi alaiha. Na'am.
Ɗanta ne.
Komai nisan ma'ana silsilai.
Komai nisan ma'anar shi. Ya ce duk wanda ya tsaya ya kalli wannan hadisi yana nuna cewa daga nan zai samu girmamawa.
Na'am.
Shi yasa Bahaushe yake cewa menene?
Na'am.
A girmama sharifai, sharu a girmama ku.
Na'am. A girmama, na'am.
Ya ce kuma zai nisanci menene? Ƙiyayya da su.
Na'am. To malam, in kun kai kan gaba insha Allah.
Ala hayya halin kanu alaihi, akan wani irin, kowane irin hali suke akai.
Na'am.
Wannan kaga su malam Samhudi sun wuce abin da muke faɗa mana.
Na'am. Kaga misali in wani ya faɗa an ce ai
In mu mun faɗa an ce mun yi guluwi, mu iya suwa muke cewa mu iya manzan Allah da ahlul baiti, wannan imaman da Imam Ali da Imam da Fatima da Imam Hassan da Husaini da sauran 'ya'yan manzan Allah waɗanda ko a duniya sunan ana magana Ahlul Bait, wato manya-manyan Ahlul Bait, kaga mu ai su muke magana.
Fatima salamullahi alaiha. Na'am. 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 Na'am.
Samhudi ya ce lala, wannan hukuncin fa ba iya waɗannan manyan ba ne fa, ko haɗe kowa da kowa aka yi.
Kaga shi ga shi ma ya wuce nan ma shi yadda ma mu muke faɗa.
Su shi bai guluwi ba, baɗin shi tana wasali ƙasa.
Na'am. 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 Kaga in guluwi ne sai a je a ce to shi ma yayi guluwi.
Lala wallahi sun fi mu guluwi malam, mu iya zuwa muke cewa iya waɗannan limaman shirya din.
Na'am. Na'am.
Me yasa?
Akramakallah.
Saboda su suka tabbata ma'asumai ne, su ne manya. Duk hadisoshin nan da ake magana akai su ake magana, ba kowa da kowa ba.
Salamullahi alaihi. Na'am.
Samhudi a nan ya zo ya ce hadda waɗannan, illa da gaske za mu yarda da ra'ayin shi na cewa kowa da kowa ma damar jinin na Fatima ne, dole mu girmama shi, kuma dole mu guji fusata shi.
Ya cancanci girmamawa.
Allahumma illa sai in yayi abin da ya saba ma Allah, wannan kaga magana abin da ya saba ma Allah, wannan kaga ya janyo cewa ya fita a ka'ida.
Na'am. Dalili ne ya jawo wannan.
Wannan mun yarda da wannan ma'ana din, amma da irin ma'anar na Fatima ba zai ba, saboda ita ai ba ta sabo ne yayi.
Na'am. Na'am. Akramakallah.
So a ita ala ayyi halin kanat alaihi, dole a yi mata girmama ta, kuma kada a cutar da ita, kada a fusata su.
Salamullahi alaihi ya Sayyidatu Zahra. Na'am.
Amma sauran ƴaƴan mun ce lala nan za a duba ƴaƴan, ina nufin waɗanda ake ce masharifai yanzu fa, gurin da suka saba ma addini kaga mutum ba zai bi su ba, yawa kuma zai gaya musu gaskiya cewa ba daidai ba ne guraren da kuka yi, amma kuma zai girmama su.
Na'am. Na'am. Na zamaninmu na yanzu. Na'am. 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 Salamullahi alaihi.
Yawa, amma ita na Fatima akwai wannan, shi yasa ta shiga gidan ba sharadi akan ta.
Na'am, ba wannan.
Ita ba ina takaitun na bace, saboda dama da abin da ta yi daidai ne, kuma waƙi da reality haka yake tabbatawa.
Na'am. To. Na'am. Na'am. To akramakallahu, mun zo kan gaba, ya kamata mu je hutun ƙanƙanin lokaci.
So afuwan malam, na ci lokacin hutu.
To masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri yana ilmantar da ku kuma kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri namu wanda muke yin sa domin tunawa da juyayi da kuma ta'aziyya na abubuwa da suka faru da Sayyida Zahra salamullahi alaiha a lokacinta, musamman bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah za mu je hutun ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo shirinmu ya ɗora inda muka tsaya. To masu kallon mu masu daraja, sannun mu da sake dawowa a cikin wannan shiri na gidan Zahra salamullahi alaiha, wanda shiri ne da yake mai da hankali wajen yin juyayi da ta'aziyya bisa abin da ya faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha a bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah ta'ala za mu koma a inda muka tsaya domin mu ɗora. A karmakallahu, mun dawo cikin shirinmu.
To Malam Muhammad, ina ƙoƙari ne bayyana abin da malaman sunna suka faɗa kan hadisan da kowa ya ruwaita kuma kowa ya inganta.
Na'am malam. Na'am.
Illa na faɗa kawai bahasi shine me yasa manzon Allah ya faɗi hadisan.
Na'am.
A nan ne siyasa ta shigo, aka yi gaba aka yi baya. Amma yanzu ni bana da wani alaka da shi.
Na'am.
Kawai muhimmi kowa ya yarda manzon Allah ya ce Fatima ɓangare ce ta daga gare shi, kuma wanda ya fusata ya fusata shi.
Na'am. Na'am. Na'am, tunda ba hadisi ba ne ba wanda yake da ƙura a kan shi da wani zai zo ya shakku a kansa, kowa ya riga ya san shi da ka faɗa.
La la la, wannan magana kowa ya faɗa, la kowa ya faɗa, illa kawai bahasi me ya faru manzon Allah ya faɗa.
Na'am.
Wanda ya cutar da ita kuma ya cutar da manzon Allah.
Na'am.
Abin da ya faranta mata ya faranta ma manzon Allah, wanda ya kuntata mata ya kuntata ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
Me yasa wannan zai gano abin da ya sa muka faɗa? Saboda manzon Allah ya faɗa tana cikin gidan Ahlul Baiti ne da Allah ya tsarkake su daga zunubi, ya tsarkake su da duk wani abu da yake mummuna.
Na'am.
Mun karanta malaman sunna da suka zo suka yi wannan bayanin, Suhaili yake cewa wannan yana nuna fa duk wanda ya zagi Zahara fa ya fita addinin musulunci.
Na'am. Qat'an.
Saboda me yasa? Saboda ba ya san ta kenan, ba ya son ta.
Na'am.
Kana son ta, me ya kawo zagi?
A abin da shi ya tafi a kai. Na'am.
Saboda haka malam Suhaili yake cewa duk wanda ya zo ya ce Zahara mace ce da nufin wulakantawa,
Na'am.
dan an yi mata kaza sai menene?
Don haka bai kamata ba ko kaza.
So what?
Na'am.
Wannan yana nuna Suhaili ya ce kawai ma damar a lugar larabci zai karɓi tankisi, sauke mata karama da matsayi, ya ce ya fita addinin musulunci.
Me yasa? Saboda misdaki ne na baya santa.
Na'am.
Ya ce ƙari akan haka, tafi Khalifa Umar, tafi Khalifa Abubakar. Me yasa? Ya ce saboda manzon Allah bai faɗi haka akan su ba.
Na'am.
Kuma ba wata aya Alƙur'ani da take nuna wannan. A ina kuka samu shi? Malam Samhudi ya zo ya ce la, ku daina magana ita Nana Fatima. Shi Malam Samhudi yana cewa Nana Fatima mafurugun, maganar duk wanda ya cutar da ita ya cutar da manzon Allah, ku aje ƴaƴanta ba har da waɗanda yanzu ake ce masharifai, ma damar ya tabbata jinin annabi na gudana a jikinsu, in ka fusata su ka fusata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allahu.
Wannan yana nuna dole ka girmama su, dole ka nisanci menene fusantar da su ala ayyi halin kanu alaihi, duk abin da suke yi ko.
Na'am.
Wannan mun faɗa mu a makarantar mu a nan, mun wa Malam Samhudi kaidi, ba mu ce kuma kar wani ya karɓi mahangar shi ba, la, mun yi mishi kaidi.
Na'am, na'am, na'am.
Na Fadima da Imam Ali da Hassan da Husaini da su Imam Sajjad, Imam Bakir, har zuwa Imam Mahdi alaihi salam, wannan abin da ya faɗi 100% mun yarda da abin da ya faɗa.
Na'am.
Amma sauran sharifai mun yarda da cewa dole a girmama su kuma a kusanci fusantar da su.
Na'am.
Amma wannan baya nuna in sun yi ba daidai ba mutum ba zai yi musu wa'azi da umarni da ma'arufi da sauransu ba.
Na'am.
Da ko da ko za su ji zafi.
Na'am.
Amma kuma wannan ba yana nuna ba mu ce dole a girmama su albarkacin jinin da yake gudana a kansu, dole a nisanci fusatar da su ma damar ba ta hanyar babin umarni da ma'arufi ba ne.
Na'am.
Wannan mun yarda da abin da Samhudi yake yawa ba.
Suna cin wannan albarkaci. Na'am.
Amma su na farko fa za a yi musu haka, la, ai su ba zai yi ba. Ala ayi halin kanu alaihi, saboda me yana suna cikin wannan gidan da manzon Allah ya faɗa an tsarkake su daga zunubi. Shine bambancin su da in taqaitun, shine bambancin su da fi buyutikunna.
Na'am.
Wa illa sauran buyutikunna su ma suna da kima, suna da daraja, iyalan manzon Allah ne, suna da nasu matsayi, sun ba da gudunmuwa a addini, amma suna cikin Ahlul Baiti la, ba sa suna cikin gidan in ne in taqaitun ne su.
In taqaituna. Na'am.
Amma wannan akwai in taqaitun na lala, Allah da kanshi ya ɗauki aikin tsarkawan musu da zunubai da mummunan al'amari.
Na'am.
Ibn Hajar ya ce wa qala Ibn Hajar, ko haska mana, wa fihi tahrimu adha man yata'adha al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi ta'dhihi.
Alaihi wa alihi wasallam.
فكل من وقع منه في حق فاطمة شيء فتأذت به فالنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يتأذى به بشهادة هذا الخبر، ولا شيء أعظم من إدخال الأذى عليها من قبل ولدها.
Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan kaga bayanin Ibn Hajar. Ibn Hajar yake cewa waɗannan hadisan suna nuna haramun ne fa mutum ya cutar da wanda manzon Allah yake cutuwa da cutarwar shi.
Na'am.
Ya ce saboda haka duk wani abu da mutum zai yi akan Nana Fatima, wannan abin ko menene, Ibn Hajar ya ce fi haƙƙi Fatima shay'un, ko menene ya zama da zai taɓa ta ta cutu, to mutum ya sani ya cutar da manzon Allah, kuma saɓan Allah yake.
Da zai taɓa ta.
Ko menene, magana ce, ishara ce, nuni ne, aiki ne, akan kowace irin matsala ce, mata ta cutu to manzon Allah ya cutu.
Allah. Ko akan wace ƙadiyya ce. Ba tare da wani ɗauke wani abu.
Ibn Hajar ina ka samu ne ce bi shahadati hadha khabar, wannan hadisin da manzon Allah yake faɗa, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. Ai manzon Allah bai ce akan abu kaza daban da abu kaza ba, ce wanda ya cutar da ita kawai akan komai ne.
Kawai wanda ya cutar da ita ya cutar da ni.
Ya ce amma kuma wannan yana nuna to yanzu ita ba za mu cutar da ita ba, mu cutar da 'ya'yanta.
Salamullahi alaiha.
Ya ce kuma ai ba abin da ya fi girma irin ka cutar da Nana Fatima ta hanyar cutar da 'ya'yanta. Kai ma yanzu an aka zo akwai wani lokaci ba ma ka fi son a cutar da kai ba da a cutar da 'ya'yanka ba.
Ƙwarai kuwa.
Wannan yana nuna cutar da 'ya'yanta cutar da wane ne? Nana Fatima.
Cutar da ita ne kai tsaye.
Cutar da Nana Fatima cutar da wane ne? Allah subhanahu wa ta'ala. Me muka faɗa wanda ba Ibn Hajar bai faɗa wannan maganar?
Na'am.
Wannan sunan shi tarihi.
Tarihi.
Wannan zaune tsaye ne. Illa kawai wala Allah wani zai zo ya ce to kar ku faɗa fa ku ce wane ya cutar fa. Ku ce wannan bahasi daban. In ma mun faɗa in ƙarya ne zo ka tabbatar ƙarya ne.
Na'am.
Kun ce ya cutar bai cutar ba, ba wani dalili da wannan. Haka shikenan.
Ma ka ce ba dalili ba, littafi ne naku ne muka buɗa muka gani.
Yawwa, kaga matsala ta warware.
Shikenan. Na'am.
Ibn Hajar ya kayyade, la bai kayyade ba, duk wanda ya cutar da ita ya cutar da manzon Allah, ko wane ne, ko wane ne.
Balle ka ce ai ku ne kuka rawaito. Na'am. Na'am.
Ibn Hajar ya ce har da 'ya'yanta.
Wannan kuma kaga alhaqu wal insafu, gaskiya ya faɗa.
Na'am.
Cutar da 'ya'yanta mana.
Salamullahi alaihi.
Wanda ya zo ya cutar da 'ya'yanta bali bala, wannan yana nuna ya cutar da Nana Fatima.
Kai tsaye kuwa, malam.
Wannan wa ya faɗa? Ban Shi'a ne kallah. Wannan wa ya faɗa? Faidul Qadir ne, Sharhul Jami' as-Sagir ne na Abdurra'uf Manawi ne, bugun Maktabatar Tijariya Al-Kubra ne, Misra, bugu na farko shekara ta 1356. Littafi yana da juzi'i 6. Tare da littafin akwai ta'alikati waɗanda suke masu kiki ne na Majid, juzi'i na 4, shafi na 421.
Na'am.
Wala Allah wani zai ce a nan ya tabbata cewa wanda ya cutar da Nana Fatima da 'ya'yanta ya cutar da manzan Allah, wanda ya cutar da manzan Allah ya cutar da Allah.
Na'am malam.
Amma ai ba Ali a ciki. Ali dai ai ba danta ba ne.
Na'am, wataƙila kamar wani ya ba da ƙofa kenan cewa shi da sauƙi Ali
Kaga Ali da sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya rufe ƙofar, ya ce Ali ma wanda ya cutar da shi, yanda na ce wanda ya cutar da Fatima, to haka Ali ma dan gida ɗin shi ma wanda ya cutar da shi ya cutar da ni. A dunkule shi ne abin da na faɗa, wanda ya cutar da wannan gidan Zahara ɗin, waɗanda suke cikin gidan Zaharan, ya cutar da wane ne?
Manzon Allah sallallahu alaihi Na'am.
alaihi wa alihi. Wannan wani hadisi ne ingantacce da malamai sun faɗe shi. A wasu hadisan manzon Allah ya ce duk wanda ya so Ali mumini ne, wanda ya ƙi Ali wane ne? Munafiki ne.
Munafiki ne.
A babin misali, ko haska muna wannan hadisin da Hakimu ya ruwaita, hadisi mai namba 4619. Hakimu yake cewa daga Amr, ya ce wa kana min ashabil Hudaybiyya, kharajna ma'a Aliyin ila al-Yaman, fajafani fi safarihi zalika hatta wajabtu fi nafsi, falamma qadimtu azhartu shakayatahu fil masjid hatta balaga dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, فدخلت المسجد ذات غداة ورسول الله صلى الله عليه وسلم في ناس من أصحابه، فلما رآني أبدني عينيه، يقول حدد إلي النظر حتى إذا جلست قال يا أمر أما والله لقد آذيتني.
Allahu akbar.
وقلت أعوذ بالله أن أؤذيك يا رسول الله. قال بلى، من آذى عليا فقد آذاني. حاكم يتي هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجه ذهبي صحيح.
Shi ma walam yukharrijahu.
Amru ya ce na yi tafiya da Ali, sai muka samu saɓani da Ali, ya yi min wani abu da ban ji daɗin shi ba.
Na'am.
Da na dawo ina zuwa masallaci, wanda kaga yayi kama da nan ne guraren da Majalisin da sahabbai suke taruwa.
Majalisi. Na'am.
Sai na kai na koka da abin da Ali ya yi min.
Kuma yana kai ƙara kenan.
Yawa. Ya ce hatta balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wannan koka wadda nake har ya je kunnuwan manzon Allah.
Na'am.
Ya ce saboda haka lokacin da na shiga masallaci bayan na gama kokawa ta,
Na'am.
manzon Allah yana zaune a cikin sahabbai, yana gani na a idanun shi, sai ya yi min kallo, kallon da yake nuna na yi mai abin da bai ji daɗin shi ba.
Na'am.
Ya ce haka manzon Allah ya zama ya kalle ni har na zo na zauna. Ina zaunawa, mai muƙamin ƙaba ƙausai ne sai yake cewa ya Amr, ya kai Amr, wallahi na rantse da Allah ka cutar da ni. Faƙultu, sai nake cewa ina neman tsari da Allah in cutar da kai ya manzan Allah, ni ban san na yi wani abu da ya cutar da kai ba.
Na'am.
Manzan Allah yake cewa bala Amurka, cutar da ni. Me yasa? Man adha Aliyan faqad adhani. Wannan yana nuna Amur kawai ya zo ya yi kuka ne cewa Ali ya samu saɓani, ya yi wasu abubuwa ne da bai faɗa ba da cutar da Ali ne.
Na'am.
Alhali in ƙara yake da ita, ya jira Imam Ali ya dawo ya gaya ma manzan Allah ga Ali nan, manzan Ali ya yi min kaza, sai manzan Allah ya warware mishi.
In dan In dan ƙara ne wannan.
In ƙara zai kai. Amma Amru sai ya zama yana yaɗawa Ali ya yi kaza da kalmomin da cutar da Ali ne. Har labari ya isa maka manzan Allah.
Na'am.
Manzon Allah rayuwar shi ta ɓaci, yana zuwa ya ce Amru, ka cutar da ni. Wannan abin da ka faɗa akan Ali a kaina kake faɗa. Ya ce ina neman tsari daga Allah in cutar da kai. Ya ce Amru, ka cutar da ni, me yasa? Man aza aliyan faqad azani.
Na'am.
Saboda duk wanda ya cutar da Ali ni yake cutarwa. Hakimu ya ce wannan hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslimu ba su ruwaita ba. Gangaran Zahabi ya ce abin da Hakimu ya faɗa ingantacce ne. Wannan yana nuna cewa menene? Wannan hadisin a bisa ka'ida ya dace da abin da Bukhari da Muslimu suka ruwaita.
Na'am.
Wannan a dunkule za ka iya cewa iya nan muka tsaya. Duk wanda yake gidan Zahara in aka cutar da shi aka fusata shi, wa aka fusata?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa?
Na'am.
Saboda gida ne da duk abin da suka yi daidai ne. Gida ne da bayi da sharaɗi.
Salamullahi alaihi. Na'am.
Gida ne na menene in muka yi yaren da kai, gida ne na ma'asumai. Akwai wani gida a duniyan nan na ma'asumai? Shi yasa a tarihin musulunci ba inda manzon Allah ya ce duk abin da kuka ga ina yi a gidana da ni da matana koyi koyi da shi.
In ba wannan gidan ba babu.
Babu. Ba wani hadisi ko makiyayyen mutum da iyalan gidan annabi, ba wani hadisi da aka ce duk abin da ake gidan manzon Allah matan annabi suke yi.
Na'am.
Manzon Allah shi duk abin da yayi za a koya, amma duk abin da matan suka yi mai za a koya?
Na'am.
Ba wani malamin da yake faɗa haka.
Na'am.
Shi yasa wani lokacin an yi magana a ce ai kishi ne na mata ya samu nanawanci. Ai ba matsala ba ne a ce kar a ce ma mata kar ku zama irin Nana wance fa.
Na'am.
Amma akwai wani mai cewa kar ku zama irin Nana Fatima?
Kalla.
Wannan akwai wani gida da duk abin da aka yi daidai addini ne, shine gidan Zahara.
Salamullahi.
Shi yasa shi ba manzon Allah menene dan gidan ne wallahi. Shine jagaba a gidan.
Salamullahi alaihi.
A wasu ruwayoyi ya ce ma gidan shi ne.
Na'am. Na'am.
So wannan yana nuna cewa duk abin da aka yi a gidan addini ne. Shi yasa ko malamai masu wa'azin aure za a ce Nana Fatima ta yi kaza. Kaga ko mata in suna iskali, musamman ma mabiya makarantar, za su ce maza me yasa ba za su zama irin Imam Ali alaihi salam ba da manzon Allah ba.
Na'am. Na'am.
Wanda kaga da ana nakadi, ba ina cewa da gaske wani abu da suke faɗa zaka samu akwai mazan da insafi suna cutuwar su, suna takaitawa, kuma abin da suke ba addini ba ne.
Na'am.
Amma kuma kaga su ma za a iya ce musu ya kamata ku zama irin Nana Fatima, ki zama irin Nana Khadija.
Na'am.
Kuma kaɗa in kika zama irin Nana Fatima da Nana Khadija, ma damar mutum kike aure, ba wani ifiritu min aljanni ba.
Jin wani ba na'am.
In ma damar mutum ne, ba inda za a ki zama irin Nana Fatima da Nana Khadija, wai shi ma bai kyautata miki ba, ba zai taɓa yiwuwa ba malam.
Na'am. Sosai abin da take nema din za ta samu.
Za ta samu mana.
Na'am.
Amma in ke kina so ya zama ke ba za ki zama irin Nana Fatima da Nana Khadija ba, wallahi kuskure kike. Saboda ko yana so ya zama Imam Ali da manzon Allah, in ke kin kasa zama Nana Fatima da Nana Khadija, wata rana dole ya bari fa.
Na'am. Wataƙila ma in bata zama kamar hakan ba, bata yi ƙoƙarin ta zama haka ba, ita za ta hargitsa shi ma ya juye ya zama wannan ɗin.
Ita mai mana ai wani lokaci baya so yayi, amma zai ce wannan ya ba ta gane yaren akhlaq ba, ya kamata ya mata yaren da take gane.
Na'am. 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 Yaran sai
So in ta zama irin Nana Fatima da Nana Khadija, automatikiyan zai zama menene?
na'am.
Irin manzon Allah. Allahumma illa sai in ba mutum take aure ba.
Na'am.
Wannan yana nuna tun farko ta yi kuskure menene? Mijin aure.
Mijin aure, na'am.
Kamar yadda shi ma namiji in ya zama irin Imam Ali da manzon Allah, ma damar mace yake aure ba shaidaniya ba, ita ma za ta zama irin Nana Fatima da Nana Khadija.
Na'am. Alaihi salam, alaihi salam. Na'am. Tana na Khadija salamullahi alaiha.
So shi ma in ya ga yayi irin Imam Ali da manzon Allah ba ta gyara ba, wannan yana nuna shaidaniya yake aure.
Na'am.
Alhaqu wal insaf.
Wal insa. Na'am. To akramakallahu, kusan gashi zaman mu ya taho, bai fi minti 2 ya rage ba, za mu karkare.
So wannan abin da yake da alaka da wannan, ina wannan hadisin ya zo? Bari in faɗi. Ba matsala, zan haska ina ya zo.
Na'am.
Al-Mustadrak ala Sahihaini na Hakimun Naishaburi ne, wafatinsa shekara ta 400, ta hakiki Mustapha Abdul Qadir Atani, bugun Beirut, bugu na farko shekara ta 1411, wanda dai da 1990 miladiya kenan, juz'i na 4, juz'i na 3, shafi na 131.
Na'am. 131.
Wannan yana nuna daidai da ka'idar da suka ce in hakimu ya inganta, Zahabi ya inganta, ya tabbata ala sharɗin Bukhari da Muslim.
Cewa Bukhari da Muslim ma a wajensu
Wannan kaga yana nuna a ka'ida wannan hadisin kamar ya zo a Bukhari da Muslim ne.
da Muslim ne. Na'am.
Wannan kaga a dunkule yana nuna na farko gidan Zahara waɗanda suke ciki waɗannan mutanen guda biyar waɗanda a kansu yanzu muke magana.
Na'am. Salamullahi alaiha.
Kuma babban abin da ya dame mu ita As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, yana nuna cewa cutar da ita da Imam Ali alaihi salam cutar da manzon Allah ne.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, cutar wannan akan komai, saboda hadisi bai kayyada ba.
Na'am.
Duk wani abu da zaka yi ka cutar da manzon na Fatima da Imam Ali alaihi salam, da kowane irin dalili akan ko menene, wannan yana nuna mutum ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya cutar da manzon Allah.
Kowane dalili ne daga cikin dalilai. Na'am. Kowane irin dalili ne. Na'am.
Wannan in muka ƙara gaba muka ɗauka ayin Alkur'ani mai cutar da manzon Allah fa me hukuncin shi? Wannan dole natija ya zama wannan. Allahumma illa sai in ya tuba, wannan kaga bahasi daban.
Wannan kuma wani abu ne daban tsakanin shi da Ubangijinsa ne.
Wannan wani bahasi ne wannan tsakanin shi da ubangijin shi.
Na'am.
To wannan yana nuna dan wuta ne, mu ce la, ai mu ba wakilan Allah ba ne a bayan Tsakanin shi da Allah.
Wannan ma tsakanin shi da ubangijinsa ne.
Kuma wanda ma al'asafi shadidu, mutane da yawa sun mai da kansu wakilan Allah fa. Sai ya ɗauka shi in yayi abu to shi kenan Allah ya karɓa, in kuma na yi abu, in ban yi abu ba to Allah bai karɓa ba. Wai saka wannan wakilcin? Kai ne Allah ne?
Na'am.
Allah ne ya baka wannan lasisin?
Ina.
La, bai baka ba.
Kalla. Na'am.
So ba Allah ina zai kai mutum? Wallahi ba aikin ka ba ne.
Na'am.
Dan aljanna ne, dan aljanna ne, ka yarda ko baka yarda ba. Dan wuta ne, dan wuta ne, ka yarda ko baka yarda ba. Allah baya buƙatar shawararka. Alƙali shine shaida ɗin, kuma ya san komai, a gaban shi aka yi komai.
Na'am.
Ya san abin da yake bayyane, ya san abin da yake ɓoye.
Abin da yake a ɓoye. Na'am.
Nawa menene? La, ni in ina da wani abu bahasi ne da yana da alaka da addini na, in faɗa ga abin da ya auku, ga dalilai na. Amma wuta da aljanna tana hannuna? La, ba ta hannuna, tana hannun Allah subhanahu
Wannan ba taka wa ta'ala. Na'am.
Wannan a dunkule, insha Allah zama mai zuwa za mu dora a wannan bahasi da insha Allah.
To, akramakallahu, muna godiya. Na'am, akarmakallah, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi bisa wannan gagarumin gudunmawa, kuma Allah Ubangiji ya girmama lada. To masu kallon mu masu daraja, da haka ne lokaci ya mana halinsa a cikin wannan shiri na juyayi bisa abin da ya faru da Sayyida Fatima salamullahi alaiha a lokacin manzon Allah ko kuma bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda a madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shiri namu mai albarka. Mu haɗu a cikin wani shiri mai zuwa insha Allah.